Ƙungiyar Mata Manoma ta Najeriya, WOFAN, ta faɗaɗa shirye-shiryenta na gina ƙwarewa a matakin duniya ta hanyar wani gagarumin horo na ƙasa da ƙasa da aka gudanar a birnin Istanbul na ƙasar Turkiya. Horon ya mayar da hankali ne kan baiwa matasa masu aikin ci gaba ƙwarewa ta aikace-aikace a fasahohin Emotional Intelligence, EI, da kuma Artificial Intelligence, wato AI, domin inganta yanke shawara mai haɗa kowa da kowa, ƙarfafa tsarin abinci da bunƙasa ƙirƙirar ayyukan yi na zamani. Jaridar Solace Base ta rawaito cewa WOFAN ta shirya bitar ta kwanaki 5 daga 26 zuwa 30 ga watan Janairu shekarar 2026 a ƙarƙashin sabon tsarin ayyukan ƙasa da ƙasa na hukumar gudanarwar WOFAN da sa jagorancin Dr. Salamatu Garba tare da haɗin gwiwar Prospect Development Service UK. Shirin ya haɗa mambobin kwamitin WOFAN, abokan hulɗa na ƙwararru da shugabanci, tare da mahalarta daga nahiyar Afirka, Tarayyar Turai, Asiya da yankin Larabawa, inda aka yi horo na aikace-aikace, nuna fasahohi kai tsaye da aikin ƙirƙira na haɗin gwiwa. A jawabinta na buɗe taron, shugabar hukumar gudanarwar ta WOFAN kuma jakadiyar zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Dr. Salamatu Garba, ta ce horon wata muhimmiyar hanya ce ta zuba jari ga makomar ci gaban da matasa ke jagoranta da kuma ɗorewar cibiyoyi domin su dace da wuraren aiki na ƙarni masu zuwa a daidai lokacin da fasahar zamani ke saurin sauyawa.
Batun butumi inda aka nuna cewar shi wannan ɗin zai iya abubuwa da dama wanda ɗan adam zai iya yi. So a sauƙaƙe za ka ga ta hanyar na'ura ko ilimin dai fasaha da ake amfani da shi yanzu, irin mara ƙwaƙwalwa, amma ka ga suna ayyuka kamar su drone, jirgi kenan da ake tukawa ba ɗan adam a ciki. Shi ya sa muka nemi mu kawo wannan namu taro, mu bi diddigin wannan ɗin, mu zo mu tabbatar cewa haka ɗin ne, kuma ta yaya zai kawo mana sauƙi. Kuma abun jin daɗi shine ba ma nan muka tsaya ba, da muka zo wannan ilmantarwa da muka zo har harkan tsaro yanzu aka ga ashe za a iya cimma wannan ɗin a hankali, mu samu na'ura da zai iya taimaka mana wajen ci gaba da harkokinmu na noma da kuma na yau da kullum.
Ta kuma ƙara da cewa bayan WOFAN ta ɗaga matsayinta zuwa mai fafutukar ƙasa da ƙasa don ƙara ƙarfafa gwiwar mata, matasa da masu buƙata ta musamman. Domin hangen nesan dogon lokaci na WOFAN shine gina tsarin ayyuka mai ɗorewa da dogaro da kai wanda ke ƙarfafa ƙirƙira da tallafawa fara kasuwanci maimakon dogaro da ayyukan ofis kaɗai.
Akwai wasu 'yan mata guda biyu daga gida guda ɗaya wanda yanzu muna tattaunawa tare da su akan na'ura da zai taimaka ma makafi, wato waɗanda suke da laluran gani, da yadda kuma za su iya ji, kuma zai haska musu ko da za su tuntuɓe ko wani abu. Kaga irin basira da Allah ya ba wa wa'annan matasan wanda suke amfani da shi. To fata na shine yaya za mu ɗauko wannan ɗin, tunda an fara maganar yarjejeniya da su, mu ɗibi matasanmu masu albarka, mu zo mu taimaka domin mu daraja harkokinmu na yau da kullum.
A nata ɓangaren, jami'ar ƙungiyar WOFAN mai kula da daidaiton jinsi, Hajiya Maryam Lawal, ta ce sun ga yadda fasahohin robotic da AI ke iya sauya koyo, adana bayanai da isar da hidima cikin sauƙi kuma a ƙanƙanin lokaci. Ta kuma bayyana cewa dandamalin fasahar zamani, wato digital, da mahalarta taron suka ƙirƙira za a haɗa su gaba ɗaya cikin ayyukan WOFAN domin samar da dama ga mata, matasa da masu buƙata ta musamman da yadda za su yi hulɗar ayyuka masu mutunci daidai da hangen nesa na gidauniyar Mastercard da kuma shirin WOFAN Icon 2. A nasa jawabin, shugaban kwamitin tsare-tsare da ba da shawarwari na shirin WOFAN Icon 2, Farfesa Sani Miko, ya bayyana horon a matsayin wanda ya dace da lokaci kuma mai sauya tunani, har ma ya ce sun ƙudiri aniyar yaɗa wannan ilimi da zarar sun koma ƙasashensu.
Ga abu cikin sauƙi a nan ƙasar Turkiyya wanda yake sauƙaƙa musu nomansu, yakan sa su sami yabanya da amfani wanda ba shi misaltuwa in ka haɗa shi da yadda mu muke noma a ƙasar Najeriya. Saboda haka wannan bita da aka yi, tabbas da mu kanmu a matsayinmu na masana da kuma malaman gonanmu, insha Allahu za mu amfani da wannan ilimi na wannan AI ɗin mu zurfafa bincike ko kuma samo bayanai.
Da za su ba mu shawarwari akan matsala na yanayi, matsala na cututtuka da matsala na ita kanta shukar, in ka shuka ta, ya za a kula da ita har ka kai ga gaci ka samu albarkar da kake nema.
Daga bisani shugaban kamfanin Prospect Development Service, Malam Bayode Hambolo, wanda coordinator shirin Moyin Jen ya wakilta, ya ce an tsara horon ne domin cike giɓin ƙwarewa a tsakanin matasa ƙwararru a duniya. A cewar Monjan, da gangan aka haɗa fasahar EI da AI domin fasaha ba ta cika ba tare da fahimtar ɗan adam ba. A halin yanzu muna da mahalarta 45, ke har da masu koyon aiki daga ƙasashe sama da takwas, wanda dukkansu suna a matakai daban-daban na tafiyar AI da haɓaka manhajoji. Shirin ya kuma samar da dama ga matasa masu ƙirƙira su koyi darussa daga ƙwarewar WOFAN a noma da ci gaba tare da bayar da sabbin mafita a fannin fasaha. Anda ta haka ne aka fara samar da ayyukan yi ta hanyar haɗa tsaffin tsare-tsaren ci gaba da sabbin fasahohin AI na ƙarni na gaba. Dr. George Taramersas na ɗaya daga cikin masu horaswar da kuma shi ne ya jagoranci zaman haɗa AI, ya ce ana iya yanke shawara kan abubuwan da ake sa ran za su faru a gaba, la'akari da yadda aka koya wa mahalarta taron nau'ikan aikace-aikace masu yawa na zahiri. A cewar Taramersas, mun tashi daga koyo a takarda zuwa aiwatarwa a aikace, domin mahalarta bita sun ƙirƙiro hoto mai motsi wato bidiyo, hotuna, manhajoji har ma da wasanni ta hanyar amfani da kayan aikin AI, waɗanda da dama daga cikinsu suna da alaƙa ta kai tsaye da noma da kuma ayyukan WOFAN. Maria Olda na cikin masu ba da horo wadda ta mayar da hankali kan AI da sarrafa alaƙa a manyan ƙungiyoyin da suke da tsari mai rikitarwa. Ta ce yayin da AI ke ci gaba, EI ya ƙara zama dole. Ƙarfin WOFAN yana cikin bambancinta, kuma fahimtar yadda ake sarrafa halaye da salon sadarwa daban-daban na da muhimmanci da nasara mai ɗorewa, ji Maria Olda. Khadija Sabir daga Pakistan ta bayyana shirin a matsayin mai matuƙar ƙarfafawa a sakamakon yadda ta koyi amfani da fasahar AI mai ƙirƙirar abubuwa a zamanance, har ma ta ce kayan aiki da kuma hangen nesan ayyukan WOFAN ya taɓa zuciyarta matuƙa. A don haka ta ce jagoranci da karamcin Dokta Salamatu Garba sun bar mata gagarumin tasiri. Haka zalika shi ma Umar Albargoti daga Jordan ya ce shirin ya sauya fahimtarsa game da fasaha da ci gaban dogaro da kai a sakamakon yadda AI ya taimaka masa wajen fahimtar ƙwazonsa da ƙwarin gwiwarsa, inda ya ce ƙudurin WOFAN ga mata, manoma da al'umma abin birgewa ne, kuma yana fatan ba da gudunmawar wannan ƙwarewa don tallafawa manufofinta. Ana sa ran horon inganta hanyoyin dogaro da kan da bunƙasa aiki ya ba mahalarta damar ƙirƙirar mafita masu faɗaɗa da ke amsa buƙatun kasuwa da ma'aikatan da ke sauyawa. A ƙarshe WOFAN ta jaddada ƙudurinta na ƙarfafa haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa domin ƙarfafa matasa da cimma sakamakon ci gaba mai ɗorewa. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.